Kofina Films Production, Abuja.
Ai ni Malam Ibrahim yanda kika san ya yi min haji da umara haka nake ji. Domin wannan abu da Malam Ibrahim ya yi, ba abin da zan ce mai sai dai in ce Allah ya bar zumunci. Eh, wannan abu ya yi daidai.
Kai, Allah saka mai da alheri.
Jamila, zo nan.
Allah saka mai da alheri.
Baratu.
Allah na gode maka Allah, Allah. Sahibata, me kike so in riko maki na tsaraba idan zan zo?
Ka san wani abu, Sadiq? Yarinyar nan ta yi bala'in dacewa da Nazifi. Ya kamata mu bi ta a hankali mu gano inda gidansa yake.
Ba ni bane ba, ba ni bane ba, ba ni bane ba, ban aikata ba. Yau na shige kangin rayuwa, zuciya uku ba ka hadari. An yau kisa aka ce ni ne, rabana ka fidda ni a garari. Wayo ni wayo kaina, zuciya tana faman kuna, kuka nake a idona da jarabta wannan mai kuna. Sasari a jikina, duka ya sani da mota. Zargi ake wai ni na kashe ‘yata da hannuna. Haka zalika wai sun ce ni na yau kisan maman matana. An kashe mai gadi na ma, ya zan yi ne da rayina? Wayo Allah.
Ita kam Jamila haka Allah ya da rayuwarta, daga wancan sai wancan.
Yanzu ma na dawo daga gidansu take bani labarin wani abu. Wai an kyautar da ita ga wani mai suna Sadiq wanda yake zama a birni, dan gidan Malam Ibrahim.
Ni kam na haƙura da Jamila saboda ta riga ta yi min nisa, ba zan iya samun ta ba.
Baka ma san wani abun bakin ciki ba, shi wanda ma aka haɗa ta da shin ma ba ta san shi, yanzu har yanzu ɗan Bala shine a ranta.
Ki rabu da ita, tana son shi, ko da ba ta son shi za ta so shi, saboda ba abin da kuɗi baya sa, kuɗi yana sa a so komai.
Amma ina guje masu wani abu.
Me fa?
Zan faɗa maka amma sai wani lokaci. To amma kai yanzu ya za ka haƙura kenan?
Ana haƙura bana. Ai tunda na kula na ga hankalinta yana kan shi. So na haƙura na barwa Allah zaɓi.
To ina za ka koma kenan?
To ban san dai ko ina zan tura goron gayyata ta ba. Ina dai jiran tsammani tukunna ko?
Ina ta damuwa, kishin ruwa, Allah kaɗai zai zama garkuwa, ba ni ba ne.
Na tura maka nawa goron gayyatan da fatan za ta samu karɓuwa.
Ba ni ba ne.
Ya karɓi wannan goron naki ai hannu biyu na karɓe shi.
To na gode. Kar ka damu, Rabi taka ce, kai ma tawa ce a duk lokacin da kake so.
Ba ni ba ne.
Alhamdulillah, ina godiya da wannan samun sabon birni da na yi domin in gina sabuwar rayuwa ta.
To na gode.
Ba ni ba ne, ba ni ba ne, ina ta damuwa, kishin ruwa, Allah kaɗai zai zama garkuwa.
Allah, na gode maka.
Wannan kaɗan ne daga cikin kafiya da taurin kai irin na baba. Baba zai iya ɗauko ɗawainiyar da ba naka bai ɗora ma a kai kuma dole.
Yaya, gaskiya irin naka zan yi. Ni ma ba zan auri abin da ba na so ba, zan auri zaɓi na ne.
Wannan ba zai yiwu ba. Ni kaina da na sani nake yi akan abin da na aikata. Inda na sani da na bi abin da baba ya ce, in yi so daga baya in zo in yi abu nawa wanda nake so. Sanadiyan wannan yanzu baba tun da aka yi auren nan bai taɓa zuwa gidana ba. Asali baba ya cire ni a rayuwarsa. Daɗi da ƙari, ɗan sandan da na shiga baba na fushi da shi. Don Allah ka yi haƙuri ka ɗau wannan rai, kar baƙin cikin mu ya kashe baba.
Gaskiya yaya, ba zan iya auren Jamila ba. Domin zuciyata ba za ta iya rayuwa da wadda ba ta so.
Kai haƙuri ka aure ta, in yi so sai in zo in aura maka Aminar da kake so.
Yaya, don Allah ka daina ɓata bakinka. Saboda ba zan iya kwana da wadda ba na ƙauna a raina ba.
Ya kamata Sadiq ka gane abin da muke nuna ma. Kasan rashin amincewarka zai iya jefa baba a cikin wani hali.
Ya jefa shi mana, me ya dame ni?
Sadiq, kai wani irin mahaukaci ne, to bari in gaya maka. Dole sai ka aure ta. Ko ka so ko ka ki sai ka aure ta.
Ni kuma wallahi ba zan aure ta ba. Kuma duk wanda ya ce dole sai na aure Jamila, to mu zuba ko ni ko shi wallahi.
Ka yi haƙuri. Wannan abu mai wucewa ne. Kar ka sa abin a ranka ya dame ka. Saboda ni na san sai ya aure Jamila. Ko yana so.
In ya gudu fa? In ya gudu fa?
Wallahi ba zai gudu ba. Yana nan, ka kwantar da hankalinka.
Tun daga wannan lokacin ya ƙullaci kwamishina a zuciyarsa, saboda shi ma ya ba da goyon baya wajen ɗaurin aurenmu. Kwamishina a lokacin da aka ɗaura mana aure shi ya ba mu gidan da muke zaune. Mun zauna mun yi rayuwa tamkar kare da kura, tsabagen ƙiyayya saboda ba ma shiri da juna.
Haka Jamila, ke ba yarinya ba ne. Bai kamata kina wa aure irin wannan kukan ba.
Wa ya faɗa miki aure nake yi wa kuka?
To me kike wa kuka?
Zaluncin da aka yi mun, aka hana ni wanda nake so ɗan Bala, aka bani wanda ba na so.
To ai sai ki ɗo haƙuri. Ki ɗauki hakan kaddara ne. Saboda haka Allah shi ya zaɓa miki.
Babu ruwan Allah. Uban Sadiq ne da ubana suka kirkiro min wannan kaddara saboda kawai son abin duniya irin nasu suka saida min da mutunci na. Suka bani wanda bana ƙauna.
To ai shi ma Sadiq ɗin za ku so juna. Ki ɗo haƙuri Jamila.
Ba zan taɓa son shi ba. Kamar yadda shi ma ba zai taɓa sona ba har abada.
Ke wa ya faɗa miki hakan? Ai za ku so juna. Mana. Wallahi idan kuka yi haƙuri, kuka yi biyayya ga Allah ga wannan kadaran da ya ɗora muku, wata rana za ku yi farin ciki sosai.
Kina ɓata lokaci ki ne kawai a banza. Don wallahi ba zan taɓa son Sadiq ba a rayuwata. Har duniya ta naɗe baran so shi.
Sadiq, ya kamata ka yi haƙuri ka daina kukan nan haka.
Dole ne in yi kuka, saboda an haɗa ni da ajalina.
Ta yaya za ka rinƙa Faɗan wannan kalma an haɗa ka da ajalinka bayan zaman aure ba haka yake ba. Komai ka yi haƙuri za a zauna lafiya.
Da wa zan zauna lafiya yaya? Da wannan tsinanniyar mayyar wadda duk duniya na fi tsanarta da kowa?
Sadiq, ya kake yawan furta wa'innan kalamai? Ba na son ji kana furta irin wannan kalaman. Komai na duniya faɗan haƙuri ne. In kai haƙuri wata rana sai labari.
Yaya, ba zan iya haƙuri da ita ba. Ba zan iya ci gaba da zama da wacce ba zan iya bautar Allah.
Sadiq!
Ita soyayya dama ake bata ta yaɗu a cikin zuciya. Idan kuma aka cika ta da damuwa, ita soyayyar ba za ta samu damar yaɗu ba.
Ai duk soyayyar da kika ga an bata dama ta yaɗu a cikin zuciya, to tun fil azal tana cikin zuciya ne. Amma ni kwata-kwata ba na ƙaunar Sadiq a cikin zuciyata.
Na yarda so ba zai iya huɗa zuciyarki ba, amma na san ƙarfin biyayya zai iya huɗa zuciyarki kuma ku zo na lafiya da ke da shi.
Ba zan iya yi wa namijin da ba na so biyayya ba. Ba zan kasance mai faranta mishi ba, a koda yaushe zan kasance mai baƙanta mishi.
Kada fa ki manta duk abin da za ki mishi yanzu akwai lada kuma akwai zunubi. Kuma duk wanda kika yi shi za a rubuta miki.
Kar ki tsaya kina ɓata lokacin ki wajen neman wa'azi. Duk abin da za ki faɗa ba abin da ban sani ba. Ke ba ki san yadda tsanar Sadiq take cikin zuciyata ba ne.
To ai dole ku ki hakura tunda an riga an ɗaura.
Babu lalle babu dole. Ina da mafita.
Ina da mafita.
Me mafitar naka, Sadiq?
Zan gasa mata aya a tafin hannunta wadda har sai ta fita da kafarta ta gudu ta bar gidana.
Sadiq, kar ka aikata abin da Allah Ubangiji Subhanahu wa ta'ala zai saka a wuta. Duk abin da za ka yi a rayuwarka, ka ji tsoron Allah.
Ku tsoron Allah kuke ji? Kuka haɗa ni da wacce bana so bana ƙauna?
Sadiq, wai me yasa kwakwalwanka ta kasa fahimtar abin da nake gaya maka ne?
Saboda kai ma zuciyarka ta kasa ta fahimci abin da tawa zuciyar take ji.
Sadiq, duk abin da kake so a rayuwanka ka gaya min, ni zan yi maka. Bukata na ka riƙe yarinyar nan amana.
Duk abin da za ka yi min a duniya babu abin da nake muradi face ka raba ni da wannan yarinyar. Idan har ka raba ni da ita, yaya na maka alƙawarin zan ci gaba da yi maka biyayya har ƙarshen rayuwata.
Sadiq, na daina ɓata lokaci na a kanka. Matar nan matarka ce, in ka ga dama ka zauna da ita, in ka ga dama ka kashe ta.
Zaɓi ya rage naki, ki kashe shi ko ku ki bar shi a raye.
Ke fa ba uwata bace, kuma ke ba ubana bace, ballantana ki ce lalle dole sai na bi ra'ayinki.
Ba ra'ayina ba ne, gaskiya ce kuma gaskiya dole ce ka gaya ma mutum. In kin so ki bita, in kin so kar ki bita.
Ke har wani gaskiya kika sani? Wani gaskiya kika sani? A tauye min hakkina, amma shine kike tursasa ni dole sai na yi biyayya? Ko dan baki aka yi wa haka ba ne?
Wallahi da dai aka yi wa haka, da tuni na riga na yi biyayya ga Allah, na karɓi jaraban da Ubangiji Allah ya bani. Kuma ki sani, da ni ce, da tuni na riga na karɓi wannan kaddarar a hannuna.
Ki ji min wannan maƙaryaciyar matar da ta raba ɗa da iyayensa, shine har kike zuwa kike faɗa min wannan magana? Ke har kina da bakin ma yi min magana?
Ai ni ba biyayya na hana shi kar ya yi wa iyayensa ba. Kuma a yanzu kullum sai na yi mishi magana akan abin da ya aikata ba daidai ba ne.
Daga baya kenan, bayan kin mallake shi, burinki ya cika, shine kike so yanzu a sasanta su da iyayensa.
Ke Jamila, wai me yasa ba kya ɗaukan shawara ne? Duk sanda an kawo magana sai kin kawo tawili akan haka. Wai me yake faruwa?
Ba na san shi, ba na kuma ƙaunarsa.
Ba na ƙaunar ki. Saboda haka duk wanda zai tsane ni sai dai ya tsane ni akan hakan. Kuma wallahi har abada ba za ki taɓa samun kwanciyar hankali a tare da ni.
Sadiq, Ba za ka burge ni ba sai gobe da safe mun zo mun ɗauki gawanta, sannan za ka cika ɗan halak. Rikayya, zo mu tafi, in sun ga dama su kashe kansu.
Duk cikin ku babu wanda yake ƙaunata. Domin da wanda yake ƙaunata babu wanda zai goye baya in auri wannan ƙazamiyar.
Rikayya, wuce mu tafi. Kada ka manta, ubanka ya ce idan har ka saki wannan yarinya, ya tsine maka har abadan abadan.
Ba zan sake ta ba, amma a cikin ku babu wanda ya isa ya hana ni in ci gaba da azabtar da ita.
Kishin ruwa, Allah kaɗai zai zama garkuwa. Ba ni ba ne, ba ni ba ne, ba ni ba ne.
Jamila, ba Jamila. Ki ta kuka ba ƙaƙƙautawa. Ki haƙuri mana. Ni fa burina ki fahimci ina son ki. Kuma ni ma in san kina so na kamar yadda nake son ki. Kuma na samu haka. Aure ai nufi ne na Allah.
Me amfanin son da nake yi maka? Me amfanin in tafi gidan wani da soyayyarka a cikin zuciyata?
Jamila, dukkan musulmi yana tare da ƙaddara. Kuma kowane musulmi da irin ƙaddarar da take zuwa masa. Mu ƙaddara wannan ita ce ƙaddarar mu. Ki haƙuri, kin ji ko?
Ba zan iya haƙuri da kai ba ɗan Bala. Saboda gani nake yi in har bana kusa da kai, to za ka koma aikinka na baya.
Allah sarki. Jamila, in dai wannan ne damuwarki, na yi maki alƙawarin har abada zan kasance a mutumin kirki. Ai kin yi ƙoƙari, na kuma gyaru. Ba kuma zan canza ba. Amma ina so ki bi umarnin iyayenki.
Kai na tanadar wa kaina.
Allah sarki.
Kai nake so na gani a dama na.
Jamila,
Me yasa ƙaddarar rabuwa za ta zo mana?
ki haƙuri Jamila. Haka Allah ya tsara wa rayuwarmu. Kuma mu hakan ɗin fatan alheri saboda ba mu san me yake nufi da hakan.
Wallahi ni na fi ganin laifin iyayena saboda tsabagen kwaɗayin kuɗinsu.
Jamila, ko alama kar ki ga laifin iyayenki. Ni laifina ya kamata ki gani. Saboda kila tun farko na da na ban zama mutumin banza ba, na kasance mutumin kirki. Jamila, da ba su hana ni ke ba.
To a yanzu ka shirya ɗan Bala. Tunda ka shiryu, me yasa ba za su yafe maka ba?
Jamila, iyayenki sun yafe mini. Kawai dai babu rabon ki zama matata. Ai matan mutum kabarinsa.
Gaskiya ba zan iya ba ɗan Bala.
Ya.
Ni ba ni ba ne, ba ni ba ne.
Ai wallahi baka cika namiji ba tunda baka dakatar da ni shigowa cikin gidan nan ba.
Ke aikin cika mace da kika kasa dakatar da kanki daga shigowa cikin gidan da zai zama miki tashin hankali da bala'i.
Tunda na tabbatar da cewa namiji mara zuciya na samu wanda ba zai iya kare darajar soyayyarsa ba, shi yasa na yi guzurin bala'i na shigo da shi cikin gidan nan. Tunda lusarin namiji na aura.
Tabbas ni lusari ne. Amma ke manta da cewa dukkanin ƴa macen da take duniya tana ƙarƙashin inuwar ɗa namiji ne. Saboda haka ni da nake lusari ni ya zama dole in baki umarni a matsayin ki na lusara ki bi umarnin da zan baki.
To wallahi tallahi kai baka isa ba, baka kai ka bani umarni ba, ba biyayya a tattare da ni. Baka isa ka sani ba, kuma baka isa ka hana ni ba.
Ya zama dole ki mini biyayya ko kina so ko ba kya so, tunda har iyayenki suka gaji da ke suka ɗauki kyautar ki suka bani.
Wallahi ƙarya kake yi, kayi kaɗan a baka kyauta na, ƙarya kake a baka kyauta na wallahi, Allah ya sawaƙe.
Jamila, wallahi sai kin gwammace wa mutuwa da zaman gidan nan. Sai kin gwammace ma dama fito na fito kika yi da iyayenki akan ki ci gaba da zama da ni.
Bari ka ji, ai duk shiryawa wulaƙancin Da kake yi mini a cikin gidan nan, ni ma haka na shirya shi na shigo cikin gidan nan. Ina daidai da duk abin da kai min, ni ma sai na yi maka shi. Ko ma menene ina daidai da kai wallahi. Tun daga wannan daren muka fara faɗa da shi. A lokacin muka yi wa kanmu mummunan ƙuduri, musamman ma shi. Ni na riga da na tuna lokacin da za a fito da ni daga gidanmu a kai ni gidan shi. Na tuna mahaifiyata ta ce mun kan na sake ni abin da zai sake ni. Da ya tashi ya shiga ɗaki, na tashi na bi shi. Kawai sai zuwa ne na samu yana shirin kashe ni.
Kisan kai kuma?
To bayan kuma ya ma kwamishina alƙawarin cewa ba zai kashe ki ba?
Ba haka ba ne a zuciyar Sadiq. Abin da yake zuciyar shi ya kashe ni, kuma haka yake har yanzu.
Ba mu labari ya aka
Sadiq ba shi da imani. Ina shiga ɗakin kawai sai ga Sadiq da wuƙa a hannun shi.
Yau zan kashe ki, Jamila. Domin wallahi na fi so na kashe ki, idan na kashe ki ni ma a kashe ni. Domin ba zan iya zama da ke ba.
Sai yanzu ka daɗa tabbatar min da cewa kai ragon namiji ne. Me na kashe ni? Ai sai ka sake ni kawai ka je ka auri wacce ranka yake so. Ina ganin shi zai fi maka sauƙi.
Idan har na sake ki, wata rana za a iya dawo min da ke gidana, ko kuma zan iya ci gaba da ganin ki. Na fi so na kashe ki in rasa ki, kowa ma ya rasa ki a duniya.
Ba kai ka haife ni ba. Ba ka isa ka kashe ni ba. Yanda kake jin tsanata a cikin ranka, haka ni ma nake jin tsanarka a cikin raina. Yanda kake so na mutu, haka ni ma nake so ka mutu.
Jamila, kina ɗaukar maganar da nake miki da wasa? To yau zan bambanta miki tsakanin ƙiyayya da soyayya, kuma zan bambanta miki tsakanin ƙarya da gaskiya.
Kai ne ka ɗauka ƙiyayyar da nake maka da wasa, har ka sa a cikin ranka da zan iya zama da kai a cikin gidan nan. Wallahi wallahi Sadiq, na tsane ka, na tsane ka a rayuwata.
Kamar yadda kika tsane ni, haka na tsane ki ni ma haka na tsane wannan zuri'a taki da kuke ƙoƙarin ku tarwatsa zuciyata, ku raba ni da wanda nake so a zuciyata, Amina.
Zuri'anmu ta fi ƙarfinka, baka isa ka ma zuri'anmu komai ba. Wallahi kayi kaɗan ka yi wani abu. Bari ka ji, ni ɗin nan ni kaɗai na ishe ka, baka isa ka mun komai ba.
Haka kika ce? Haka kika faɗa?
Haka na ce. Eh.
Eh? Ki buɗe mana.
Ba zan buɗe ba.
Ki buɗe in tabbatar miki ƙiyayyar da nake miki da gaske ne. Wallahi idan kika buɗe sai na kashe ki.
Idan ka cika, ka ɓalla ƙofar ka shigo ka kashe ni. In baka kashe ni ba, wallahi zaka ga yadda zan zama ajalinka.
Ba zan taɓa bari ki rayu cikin gidan nan ba. Wallahi a daren nan sai na kashe ki, sai dai a yi ko ni ko ke. Ki buɗe mana.
Ba zan buɗe ba. Wallahi kai baka isa ka sani abin da ban yi niyya ba, sai wanda na ga dama shi zan yi.
Oh, kina ƙara sa tsanarki a cikin zuciyata, kina ƙara da samun baƙin ciki. Ki gaggauta fitowa in kashe ki in huta da wannan baƙin cikin.
Allah sarki, ai kai baka da zuciya ne. Wallahi da ni ne kai da tuni na fitta karman saki. Wallahi kowa ya huta a rabu.
Jamila, ba zan sake ki ba. Ki fito in kashe ki.
Waye nan? Waye nan? Waye nan?
Kakanka ne.
Ya haƙuri mai gida, wallahi ji nake barayi ne suka shigo gidan.
Waye baka izinin shigo mun falo irin wannan lokacin?
Wallahi mai gida, ji nake barayi ne suka shigo gidan. Ayi haƙuri mai gida.
Ko kai ma ka shigo ne ka ga yadda zan kashe wannan munafukar wacce ta yi silar raba ni da Aminata.
Ayi haƙuri mai gida.
Lalle ta zama shaida. Yau zan kashe Jamila, zan kuma kashe duk wanda yake kaunarta a duniya.
Gida, ayi haƙuri mai gida.
Idan aka tambaye ka, ka ce ni Sadiq Ibrahim, ni na kashe Jamila da hannuna domin ba zan iya rayuwa da ita ba.
Ayi haƙuri mai gida. Ayi haƙuri mai gida.
Fita gaba nuri! Ka fita na ce! Ko ba za ka fita ba ne? Ki buɗe in kashe ki, Jamila! Ki fito mana, Jamila. Idan har ke kin isa masoyiyar ɗan Bala ne, idan kuma ba soyayyan ƙarya kike masa ba, ki fito in ganki in kashe ki. In huta da wannan baƙin cikin da nake ciki.
Ba soyayyar da nake yi wa ɗan Bala ƙarya ne? Ko kuma ka ɗauka wasa ne? Gani nan na fito ka kashe ni saboda ina son ɗan Bala.
Lalle ke mahaukaciya ce. Da har kike tunani ina neman samun tabbacin soyayyar da kike wa ɗan Bala gaskiya ce a zuciyarki. Burina kawai in ga na hallaka ki na kashe ki. Ni ba wannan ne damuwa da alaƙar ki da ɗan Bala ba.
Ai gani a gaban ka Sadiq, ka kashe ni. Akan wanda nake so bana tsoron kowa. Bana tsoron duk wani wahalan da zan fuskanta akan ɗan Bala. Idan kai har ka cika masoyin Amina ne, to ka kashe ni.
Haka kika ce?
Haka na ce.
Tabbas ni masoyin Amina ne, kuma akan Amina zan iya aikata komai.
Kashe ni to, ka kashe ni na ce.
Salamu alaikum.
Yalla bai ɗan Liti ne.
Wani ɗan Liti kenan?
Mai gadin gidan Sadiq.
Ha, ɗan lafiya ɗan Liti, me yake faruwa?
Babu lafiya, ga Sadiq na ɗauko wuƙa zai kashe amaryarsa.
Ya kashe ta?
Zai dai kashe ta.
Ga nan zuwa ɗan Liti yanzu yanzu.
Ni fa kwata-kwata ban san daɗin aure ba. Ban ma san hanyar da zan bi ma in aihu.
Ni yanzu in dai burina ne aiki haifi ma yawan mutanen Arfa.
Sabida kuna zama kuna munafurcin mu ba?
Wa ya faɗa maka munafurcin ku muke yi?
To idan ba munafurcin mu kuke ba, yadda kuke shigewa cikin ɗaki ku yi kus.
Ba ni ba ne ba, ban aikata ba. Yau na shige ƙangin rayuwa, zuciya uku ba ga hadari. An yau kisa aka ce ni ne, rabana ka fidda ni a garari. Wayo ni wayo kaina, zuciya tana faman kuna. Kuka nake a idona, da jarabta wannan mai kuna. Ga sasari a jikina, duka ya sani da mota. Zargi ake wai ni na kashe ‘yata da hannuna. Haka zalika wai sun ce ni na yau kisan maman matana. An kashe mai gadi na ma, ya zan yi ne da rayina? Wayyo Allah. Yau na shige ƙangin rayuwa, zuciya uku ba ga hadari. Ba nan abin ya tsaya ba, sun kashe babban yayana. Tambayar da zan yi wa al'umma, mene nake nema duniya? Zai sani na yi kisan gilla ga 'yata da babban yayanmu. Ya jalali wal ikram, Allah ina roƙon afuwa. Kai ne ka ce dukkan tsanani saukin shi na nan Allah ka fidda ni a ƙarshe, kowa ya shaida ba ni ba.